Dukkan duniya mai yawan hadari, bardin ilahu taho mai kau da albatari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari, ajiyar ilahu da an ka ɓoye cikin dari, mataimaka na 13 ne da ɗari, yana gani na ban gani na ina nazari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan bashari, ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula ya ban madadin ka don kadda in yi bari, algaibatul kubura fitininta sun fi ɗari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Na san idan na ganka ɗan Kwanni na ci gari, ga 'yan baranda suna ta haushi kama da kare, wasu sun yi maja su da ɗan Hindu sun yi bari, ni ba ni maja walla sai dai a sani mari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? A cikin birane duk ina ne ka zaɓi gari, a Madina ko Makka ko kuma a Bibbari, a Najafa a can zan sauka ko Karbala gari, ko Kazimiya ko a Samar zan nazari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Imam Baki a zane ko askari gari, mashahada garin kakanka zai bani albishiri, ko can garin kasha na zan sami albishiri, ko Fatima babar kuce za ta kai ni gari, ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Dawi su ɗan narji su ka zama abin fahari, mulkin ka ya fi na Ali Yakubu ya fahari, hatta Sulaiman bai da haibar ka ya kamari. Ka
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna a wannan rana ta Talata, wadda ta yi daidai da 23 ga watan 4, miladiya 2024. Mun zauna domin mu yi wani tsokaci ko kuma mu yi wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen raddi mai taken "Gwano baya jin warin jikinsa, Musan Kaduna a Sahiyuni". Abin sani, Shekarun da suka ɗan gabata kaɗan, mun gabatar da muhawarori ni da wannan mutumin, waɗanda waɗannan muhawarori alhamdulillah sun ba da samara, wanda bayan da aka saka wani rana domin mu zauna mu tattauna akan sahabbai, to sai malamin ya waske. Ana maganan gobe za a yi, ya fito ya ilanin ba zai ci gaba da hiwar da ni ba. Faruwan wannan sai ya sa kuma idan ina yin karatuka sai ya itisali ya kira. Wai shi a nashi gani ko a nashi wayo ya kauce matattaunawa da ni kai tsaye. Amma hanyar da zai dinga tattaunawa da ni ita ce idan ina karatu ya yi itisal, ya yi madakhala a cikin karatuka ko bayanan da na yi. Na hana shi wannan dama cewa babu wani magana da za ni sake yi da shi da sunan muhawara ko ya kira ni ya tambaye ni in bashi ansa idan har bai karɓa zama na ya kare sahabbai cewa duk adilai ba ne. Bai ansa ba, ni ma daga wannan lokaci ko da ina karatu ya kira bana karɓan shi, ban yadda mu yi magana da shi don wannan dalilin. Kuma daga wannan lokaci sai zan na kau da kai daga barinsa. Kasantuwan mahi yawan maganganun da yake yi soki burutsu ne. Ababuwan da yake kawowa akan shubaha ababuwan dariya ne. Shi miskini mablaga ilmi ɗinsa akan shi'anci da aƙidan shi'anci shine abin da yake faɗa. Amma abin dariya, ababuwan da yake kawo matsayin shubha shi ne ke cikin ishtibahi, bai gane su ba ne, bai waye su ba. Sannan mutumin kasantuwan tsaban son girma da yake da shi, har wannan yasa ina kiransa kayi babba da kanka, yana shiga kowane rafi, abin da ya shafe shi da wanda bai shafe shi ba, abin da ya dace ya yi magana da abin da bai dace ya yi magana ba, babu abin da bai shiga, ba abin da bai magana a kansa. Ɗabi'a ta duk wanda yake neman shuhura ta kowane hali, ɗabi'a irin ta almajirai ko maluman da ke da bambaɗanci, kowane rafi faɗawa yake yi. To zaman shi bai da nizami, bai da tsari, komi shiga kowace magana tashi ce, ya sa babu lokacin da mutum yake da shi na kula shi. Amma kwana-kwanan nan sai na ci karo da wani bidiyon da ya saki bayan da me yake da suna Isra'il ta bugi ƙunsiliya ɗin Iran a Syria. Bayan da ta bugi ƙunsiliya ɗin Iran a Suriya, Iran ta ci alwashin mai da martani. Kuma kamin ta mai da martanin, masu tahalili da yawa a Gabas ta Tsakiya da duniya sun yi ta magana. Wasu na ga cewa ba ma zai yi ba kwata-kwata ta iya mai da martanin, kurare ne kawai. Wa'yansu na ga menene dalilin da ya kawo jinkiri na mai da martanin. To kamar ɗabi'ar wannan mutumin Musan Kaduna, wanda yana shiga kowane rafi kamar ni faɗa muku, kuma yana magana akan abin da ya sani da abin da bai sani ba. Mushkila shine ya yi babba da kan shi ne, yana taka wani matsayi, in ya aza kafansa sai ya ɗauka abin da yake faɗa daidai ne, bai san cewa kuskure yake yi ba. To a cikin irin wayannan maganganu da ya yi, Ya dira akan har yau Iran ɗin da cewa ta ya aka yi ana ta kashe Falasɗinawa a Gaza, amma ba su kai hari ba a har sai da aka bugi ƙunsuliyansu. Tambaya ne mai kyau da ya yi. Kafin mu fada a cikin wannan, abin da nake faɗa shine ni ba na kallon Iran mala'ika wadda ba ta kuskure. Ba na kallon Iran a matsayin wata mala'ika wadda kowane irin rawan da ya ta taka daidai ne, tana da daidai, tana da kuskure. Amma idan ta yi daidai, ya kamata mu ce ta yi daidai ko bai kamata ba? Yadda idan ta yi kuskure ba ruwanmu da fushin mai fushi ko gungunin mai gunguni, mukan fito mu ce ta yi kuskure. Allah ya hana mu shayin faɗin gaskiya don tsoron wani. Muna ma Allah godiya. Ko ya daɗanta ma ko ya bakanta ma rai, idan wannan gaskiya ce, alhamdulillah, ni kamar littafi nake saboda gaskiya aka yi ni. Shirye nake in gaye ta ko da ba ta wa kowa daɗi, wannan bai dame ni ba. Allah subhanahu wata'ala yana cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kyaman wasu mutane, ƙyanƙyamin wa'yansu mutane da tsana ya sa ku kuɓi musu adalci. Allah subhanahu wata'ala ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Yin adalci shine mafi kusaci ga tsoron Allah. Amma wannan Musan na Kaduna ya yi nisa ga adalci. Wannan Musan na Kaduna bai yi aiki da karantarwar wannan aya ba. Wannan Musan Kaduna baƙan ƙiyayya da ƙyanƙyami da gabansa ga shi'anci ya sa ya fita ya tsallake dukkan hudud na insafi da adalci. Yana faɗin wa'insu maganganu kamar a buge yake. Yana faɗin maganganu marasa kan gado. Yana faɗin magana ba tare da ya tsaya ya yi nazari ba. Wannan ya ja hankali na ga ya dace in yi magana ba dan Iran tana Iran ba. La, dan hidima wa gaskiya a duk inda take. Yadda na ina iya in fito in ce a nan ba ta yi daidai ba. To wannan yasa ya jefa wannan magana a cikin al'umma. Yana da kyau shi ma in nusan da shi wasu abubuwa da shi da waɗanda ke saurarensa, domin ya gane yana bisa ga wani baƙin jaki ne mai katsatsa wutsiya. Bali yana jin shi ya iya muhallil ne a siyasi, amma haƙiƙanin al'amari bai san komi ba a siyasan duniya. Abin da yake faɗa a harshensa, wannan maganganu da yake yi da ƙyar a wannan matsala, wadda yake nuna babu tsoron Allah a zuciyansa, sanda yake faɗan abin da yake faɗa shi ba adili ba ne, sanda yake faɗa abin da yake faɗa shi ba munsifi ba ne, sanda yake faɗa abin da yake faɗa yana faɗan abin da bai sani ba ne, ya san bai sani ba, takalluf ne kawai. Amma bari mu ɗan fara da wannan clip na farko mu ji me yake faɗa.
Lokacin da Amerika ta je ta kai wa Saddam Hussein hari, dala a lokacin da Amerika take rigima da Saddam, ka duba ka gani, Saddam musulmi ne ko kafiri? Ina tambaya, Saddam musulmi ne ko kafiri? Musulmi ne. Ko da ya yi rigima da Iran a baya, idan da da gaske ne cewa ana kallon maki babba, da rigima ta taso mai sai su ajiye rigimar su da shi da su, tun daga maki babba ya zo ita ce Amerika, sai su dawo da Saddam da shi da su, Sai su haɗa kai a tunkari Amerika. Amma ku je ku duba ku gani. Iran ɗin tana kallo aka ruguje ƙasar Saddam, sannan daga ƙarshe aka ɗauki ƙasar yanzu aka bata. Ba musulmi ba ne? Musulmi ne. Saddam ya yi rigima da Amerika ko bai ba? Ya yi. Lokacin da yake rigima da Amerika, Iran ta shiga wa Saddam ko kama hannunta ta yi? Sai ka je ka duba ka gani.
Sun dafa masa Saddam Husaini kai tsaye ko a kaikaice akan ya yaƙi Iran. Ban sani ba yalla, ka san da haka? In ka san da haka, to me yasa kake zargin Iran baka zargi Saudiya ba da ta yi ƙawance da kahirai an ka yaƙi ahli sunna, da ta yi ƙawance da kafirai? Domin lokacin da suka ba Saddam dukkanin makamai yi wannan yaƙi da Iran shekara 8. Da ya yi wannan yaƙi tsawon shekara 8, ya zama cewa bai yi nasara ba. Abin da suke so na su murƙushe Iran da sauran da Iran suka yi ya yi fashal, bai yi nasara ba. Da bai yi nasara ba, wayannan makamai da an ka bashi suna nan. Amerika na hangon wayannan makaman a hannunsa. Saboda haka ita ta iza shi ya mamaye Kuwait. Daula ce ta ahli sunna, ajal, ‘yan shi'a ne da yawa, amma ahli sunna ke mulkin ƙasar. Wannan ahli sunna ɗin naka, wannan musulmin, ya mamaye wata ƙasa ta musulmi, jagororinta ahli sunna, da wannan Amerikan ta yi gangami, ta dere ta rugurguza shi a wancan lokaci, yaƙi na farko kenan na wajajen 1991, bayan ƙari yaƙinsa da 'yan shekaru kaɗan da shi da Iran, wanda ya wakilci Amerika da sauran ƙasashe na Larabawa akan wannan yaƙi ne. To amma shi wannan gwanon ɗayan biyu, ko ma dai bai san tarihi ba kwata-kwata, ko ko a'a ya manta, ko kuwa ya ɗabbaƙu tsoron Allah ne ababu a zuciyansa, ya manta da anti Saudiya. Anti Saudiya ba tuntuni a bike Ingila ce da Amerika. Ajib, irin wannan zargin da ka yi wa Iran, me yasa baka yi ma Saudiya irin wannan zargi ba? A wannan ƙawancen wanda aka yi, an ka yaƙi Saddam, Saudiya tana bayan wa? Tana bayan Amerika. To kuma a yau, idan ita Saudi, idan ita Iran bata kama mashi Saddam Hussein ba a wannan yaƙin, to ita Saudiya ta kama mai. Ya kamata kawo mutane bayani. Ita ta kama mishi ko ba daula ba ce. Me yasa laihi akan Iran ba akan Saudiya ba? Me yasa zargi akan Iran bata kama masa Saddam yaƙi ba, amma zargi ya tabbata akan Iran, ita bata kama masa Saddam ba, ita Saudiya ba abin zargi ba ce? Me yasa? Ita ba daula ba ce, ba ta da sojoji, ba ta da makamai. A makaman Saudiya na kashe musulmi ne na ta'adda, ba na taimakon musulmai ba ne. Me ya hana ta ita ta taimaka ma Saddam Hussein ta yi ƙawance da shi su yaƙi Amerika? Haka ya faru? In ya faru, faɗa ma duniya in kai ɗa ne. Sannan daga abin da kake cewa Saddam Hussein musulmi ne, idan ya inganta abin da kake faɗa, in ya inganta abin da kake faɗa, yalla baka san menene musulunci ko kuma aƙida ta Saddam ba. Je ka bincika littafin da ake kira Fi Sabilil Ba'as, ka ga aƙidun ƙungiyan siyasan Saddam Hussein at-Tikriti la'anatullahi alaihi. Saddam Hussein sunan hizbu ɗinsu Hizbul Ba'as.
Wannan Hizbul Ba'as, mu'assis ɗin wannan hizbu na siyasa ko fikira ko aƙida ta siyasa shine Michel Aflaq. Michel Aflaq Kirista ne ɗan Suriya mai bin aƙidan Arjokis. A Kiristanci yana bin aƙidan Arjokis. Shine mufakkir ɗin da ya ƙirƙiri hizb na wannan ƙungiyar siyasa ta Alba'as, wadda take nufin rayar da al'umman Larabawa, wadda ita manufan wannan ƙungiyar shine asasi na alaƙa gaba ɗaya na mutanen Hijaz shine lugar Larabci. Ma'ana Larabci alƙaumiya shine ahammu, ba addini ba. Da haka a gun wa'annan su Saddam Hussaini, su Ahmad Bakri wanda yi murabus, Saddam Hussaini ya gadai. Duk wa'annan su Jamal Abdel Nasser da duk masu wannan aƙidan ko masu bin wannan manhajin na siyasa, su a gunsu musulmi Balarabe da Kirista Balarabe abu guda ne. In akwai wanda abba Yahude Balarabe da mai addinin Buza Balarabe da mai bautar gunki Balarabe da mulhidi Balarabe da musulmi Balarabe, a gunsu duk abu guda ne. Yanzu Allah yana cewa afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun. Yau ga wani malami na Izala yana maganan Saddam ahli sunna ne, Saddam musulmi ne. Billahi alaika, mai wannan itiqadi yanzu a gunka musulmi ne? Mai wannan aƙida, mai da'awa irin wannan a gunka musulmi ne? Wanda yake cewa da Kirista da musulmi in dai Larabawa ne duk abu guda ne. Da mulhidin Balarabe da muminin Balarabe in Larabawa ne abu ɗaya ne, darajar su guda ce. Da Bayahudan Balarabe da muminin Balarabe in dai har Larabawa ne su abu guda ne. Wannan yasa wayannan hizbu din na su Saddam Hussein suna da itikadin da zamanin jahiliyar Larabawa da zamanin Musulunci duk ɗaya ne. Wa'yancan Larabawan nasu gwarazansu ne na baya, wa'yannan Larabawa nasu musulmi gwarazansu na yanzu. Don haka suke ganin da Abubakar da Abu Lahabin duk abu ɗaya ne, ba bambanci. Don haka suke ganin na'am, da Abu Jahal da Umar abu guda ne. Aƙidan Saddam Hussein kenan. Wangada Asadu Izala yake cewa me yake da suna, yake cewa musulmi ne. A itikadinsa da Abu Lahabin da Abubakar abu guda ne. A itikadin su da Abubakar, an ji ba, da Abu Jahal duk abu guda ne, duk Larabawa ne. A itikadin Saddam da Imru'ul Qaisi mawaƙin jahiliya da Hassan bin Sabiti wanda ke wa Annabi Rahama sallallahu alaihi waƙa duk ɗai suke. Wancan gwarzon Larabawa ne na zamanin jahiliya, wannan gwarzon mawaƙinsu ne na zamanin Musulunci, amma duk abu guda ne. Wannan shine aƙidan Saddam Hussein at-Tikriti la'natullahi alaihi, wanda Musan Kaduna Yake kakakun cewa musulmi ne, an ƙi a taimaka mai yaƙi. Akwai inda Saddam Hussein yake cewa muna ba da hassana, ma'ana kariya, lil ba'asi, ga wanda ke bisa ga fikira irin ta ba'as, aƙidansu ta ba'as ta siyasa, akbar min hasanat Umar bin al-Khattab, wadda ta fi kariyar da za mu ba Umar ɗan Khattabi. Wannan fa shine me yake da suna gwanin wannan ɗan salafiyan. Wannan shine musulmi a gun wannan ɗan salafiya. Duk jara'im wanda Saddam Hussein a wannan yaƙi da ya kallafa wa wani yaƙi da ya kallafa wa Iran na shekara 8, ya harba makami mai guba a Halabja, wanda ya kashe tsaffi da yara, manya da matasa garin Halabja, ya raunana adadi mai yawa. Irin wannan ɗan ta'adda shine ahalin sunnan ka, shine musulmin da ya kamata a kama ma yaƙi. A lokacin da yana mulkinsa, ƙasan Iraq ta Balarabe ce ahali sunna. Ƙasar Iraq Balarabe ɗan Shi'a bai da haƙƙi da ita. Ƙasar Iraq musulmi wanda yake baƙurɗe bai da haƙƙi da ita. Ya saba ma aƙidarsa ta ba'as, wadda suke daidaita Abu Jahal da Abubakar, wadda suke daidaita Imru'ul Qaisi da Hassanu dan Sabit, wadda suke daidaita Abu Lahabin da Umar ɗan Khattabi cewa duk ɗaya ne. Amma ko da Balarabe ko kai Balarabe ne, idan kai ɗan Shi'a ne a Iraki baka da haƙƙin maka rayu a mulkinsa. Ko kai musulmi ne, idan har kai ba kurde ne, idan baka yadda ƙaumiyanka ta kurdanci ba, baka da wuri. Akwai ɗaiɗaikun ministocin da makusatansa kurdawa waɗanda suka yi bara'a daga jininsu na kurdanci. Ya dinga zalintan bayan Allah, yana kamawa, yana kashewa, ana duka, ana sawa a gidan yari. Wannan shine musulminsa. Bari mu gwada maka wani abu kaɗan na daga abin da sojojinsa ke ma 'yan Shi'a a zamaninsa. Wannan shine gwarzon wannan basalafe, wannan ɗan kama karya, wannan ɗan ta'adda, wannan mai busassan zuciya, wanda ya azabtar da al'ummansa, wanda ya dinga yi wa al'ummansa kisan kiyashi. Wa irin wannan shine yake kurari wai ba a taimakai akan Amerika ba da ta zo ta yaƙai, alhali shi yaron Amerikan ne fa. Wai shi ne wannan wanda Musan Kaduna kan kwatanta ƙasan Iran da rashin adalci, wai ba ta kama mai yaƙi da Amerika ba tun da maƙi na nesa ya zo. Amma ga manta da tambayan mu, ita Saudiya ta kama mai yaƙi?
Idan Saudiya bata kama mai yaƙi ba, to ita kuma me yasa baka zarge ta ba akan ta ƙyale wani ahli sunna a hannun kafirai suna azabtar da shi, suka ruguza ƙasa ta yi? Me yasa Iran ce kaɗai abin zargi, Musan Kaduna, ba tare da ka zargi Saudiya ba? Ko ko a'a, ta ba da nata kaso, ita ma ta agaza ma Saddam? A'a, ƙin faɗa mun ka yi. To kai me ya hana ka zo ka faɗa ma duniya irin gudunmuwar da Amerika, a irin gudunmuwar Saudiya, da yadda ta gitta wa Amerika, ta karkashe ma Amerika sojoji akan me? Akan taimakon Saddam Hussein a Tikriti, cewa ai abubuwan da aka zo a yaƙe shi ta fahimci zalunci an kai mai, don haka ta kawo mishi ɗauki. Ta kawo ma Saddam Hussein a ɗauki akan wannan yaƙi wanda Amerika ta ƙulla da shiya. Amma ba mu ji ka zargi Saudiya ba, sai muka ji kana zargin ƙasar Iran da cewa ya kamata ta aje ƙiyayyanta da gabanta da Saddam Hussein, ta kawo mai ɗauki don babban maƙiyi ya zo. Ita Saudiya tana ina? Amsan da ba mu samu ba a gunka, a mizaninka na adalci, ita Saudiya ta taimaka ma Saddam a wannan yaƙi, ko ko ta ƙara ma Amerika ƙarfi ya kace ma Saddam kai? Saddam Hussein ɗan kama karya ne, ya karkashe shi a Iran, Iraq, na'am, ya kashe shi a Iran a yaƙin da ya yi na shekara 8 da suwa. Sannan kuma ya kashe shi a 'yan ƙasar shi, 'yan Iraq, ya kuma tunkuɗa wasu hijira ta dole da zumman cewa a zanabu ne na Iran. Ya kore su, ba su da ƙasa sai Iraq, amma ya kore su daga cikin ƙasar Iraki. An karkashe wata jama'a, za a haɗa dubbai a kashe su a cikin dare, a haƙa rami a turbuɗe. Ya kama manyan malamai, ya karkashe, ya yi rashin mutunci da zalunci. Wai wannan Saffaka ɗan kama karya, wai shi ne musulmin da wannan basalafi yake kurari, yake ganin cewa an yi ha'inci, yake ga ba a yi adalci ba, wai ba a kama mai yaƙi da Amerika ba. Alhali shi yaron ta ne a baya, yaron Amerika ne a baya, aikin shi ya ƙare ta waiwayo kai ne. To amma ka ce Iran bata kama mai ba, to Saudiya ta kama mai? Ka yi ƙoƙari ka ba mu wannan ansa. Saudiya makami nawa ta halbi Amerika da su domin ta kwaci Saddam? Soji dubu nawa ta aika Iraki su kama masa Saddam yaƙi? Ka ba mu wannan ansa in kai ɗa ne. Bari mu ji abin da ke faɗa a gaba.
So yanzu so ake dukkan ƙasashen musulmi na duniya a nuna munafukai ne. Ƙasar da take gwarzuwa, jaruma, sadaukiya, ita ce ƙasar Iran. Ita ce kaɗai ke fito na fito da Amerika, kuma ƙarya ne, plan ne kawai. Shi yasa Qasim Sulaimani da suka kashe, suka kai mai hari bisa ga wasu dalilansu, ita Amerika. Iran ɗin ba ta yi fuffuka ba, ta ce za ta ɗauki mataki kaza, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Dala daga lokacin da ta ce ta yi, za ta yi akan Qasim Sulaimani da aka kashe. Kun ga har wannan wa yake da suna Trump ya sauka, kun ga sun yi wani abu? Babu abin da suka yi, ba abin da suka yi, ba su yi komai ba, ba abin da suka yi.
A cikin wannan ɓangaren maganan nashi, mun ji yana cewa abubuwan da aka yi plan ne kawai, shiri ne, kamar dirama ce. Na'am.
Babu abin da siyasa ba ta yi ga wanda ya san menene siyasa. Amma me zai hana Saudiya ta yi irin wannan diraman, ta yi irin wannan plan, don kar a yaudari ahli sunna a ɗauki waccan ƙasa ce kaɗai gwarzuwa? Me zai hana Saudiya ita ma ta yi shiri, ta haɗa kai da Isra'ila, ta halba ma Isra'il ba makamai na balastiya ba, la, ta halba makami na balastik na roba? Dan Allah, Musan Kaduna, ka shawarci ƙasan Saudiya ta haɗa kai ta yi irin wannan dirama, ita ma ta harba makami a cikin Isra'il. Sai ya zama ba a yaudari ahli sunna ba. Mu ji cewa kafafen labarai su yi kayan mana cewa a yau da misalin ƙarhe kaza, ƙasan Saudiya ta halba makami mai linzami ya sauka lahiya a cikin Isra'il. Kaga, amma a bisa dirama ba ma da gaske ba. Dala matsayinka da nake ganin kana shiga a ƙaramin al'amari da babba, wanda ya shahe ka da wanda bai shahe ka ba. Na ƙoli mayan na sarƙaƙiyan siyasa da hi gabanka, dan na ga ko ina shiga kake yi. To dala ka ba Muhammad bin Salman wannan shawara, ya yi irin wannan diramat. Dala so, Saudiya ta halbi Isra'ila, a yi haka mu gani. Ka yi ƙoƙari mu ga hakan ta faru don dirama ce. Abu na biyu da ya faɗa a nan, ya yi magana kan cewa ƙasar Iran ta yi ta kurarin kai hari ko yaƙan Amerika da ta kashe Qasim Sulaimani. Na'am. Kashe Qasim Sulaimani, duk masanan siyasa na duniya sun yarda Trump wawa ne kama da kai Musan Kaduna, ɗabi'an ku guda da Trump. Trump ba a taɓa shugaban ƙasa a Amerikan wawa kama da shi wanda bai san siyasa ba. Ya taka kowace irin ƙa'ida a duniya. Ya kashe wani babban kwamanda na sojojin wata ƙasa, kuma a wata ƙasa ba ƙasar shi ba. Sannan ya je wannan ƙasa ne da gayyatar ƙasar, amma ya kashe shi a wannan ƙasar, ya keta alfarman shi ƙasar da ƙasar wannan kwamanda ɗin da kuma alfarman ƙasar da ya je. Da gaske ne, ya kamata abin da ya faru in ya zama yaƙi tsakanin Iran da Amerika babu laihi, domin ya tafi da nisa. Ina nufin Trump ya je nesa a ƙa'idan siyasan duniya, ya tafi nesa. To amma abin da wawaye irin ku ba sa ganewa da irin Trump bai gane ba, irin kama bai ganewa, shine ita siyasan duniya tana la'akari da ababuwa ƙwara biyu. Ya kamata a yi yaƙi a kan Trump ya kashe Qasim Soleimani, ya kamata. Amma a auna nauyin shi Qasim Soleimani da maslahan ita ƙasar Iran a duniya da al'umman ƙasar Iran, wace ce tafi? Koma ka ji abin da Balƙisa take faɗa, don tafi wadda ita dama ta wuce ka hankali. Tana cewa innal muluka iza dakhalu alqaryata afsaduha. Lalle sarakuna in su shiga alƙarya, ɓata alƙarya suke yi. In baka gane wannan ba, koma a tarihin yaƙin duniya na biyu, ka kalli manyan biranen Turai yadda aka sauke su aiki. Wannan ya sa ƙasashen duniya a yanzu ba sa son irin wannan yaƙin.
Yanzu ƙasashen duniya suna a bisa wani nau'in yaƙi wanda in saka tabir ake kira harbun na'ima, wanda ake yi ta kaikaice ba kai tsaye ba. Wanda kuma irin wannan yaƙi tuni da Isra'il da Iran suna kai ne. Ta lallaɓo ta samu wani babban injiniya ta haɗa mai bom a kashe shi, ba kai tsaye ta hito da ce ita yi ba. Ta lallaɓa ta nemi wasu abu na maslahan Iran ta ɓata. Iran ma ta lallaɓa a wata ƙasa ta nemi wani abu na maslahan Isra'il ta ɓata, ta nemi wani abu na maslahan Amerika ta ɓata. Wani yaƙi ne, amma irin yaƙin a halboroka. Ƙasashen duniya ba sa so ne in baka san wannan ba. Sai in tura ta kai bango sannan suke ɗaukan wannan ƙarar. Saboda yaƙi ne galiban a wanga zamani in an yi shi babu mai cin riba a cikinsa. Kowai mai irin ƙasashen duka komi ƙarfin ƙasa ta yi irin wannan yaƙi ba ta da riba. Domin Amerika na da hannun da za ta daki Iran. Iran na da hannun da za ta daki Amerika. Dukkansu ba mai son haka. Wannan yasa Iran ta huce haushinta da kai hari a barikin soji babba ta Gabas ta Tsakiya da ke Ainul Asad. Ta hidda wannan barikin soji daga hidima gaba ɗaya, ta tashi aiki. Wasu sojoji suka haukace saboda tsananin faɗawan wa'annan manyan makaman, suka firgice suka haukace, wasu suka mutu suka nakasa. Trump ya fito wa duniya tare da manyan kwamandoji na Amerika. Ya ce Iran ta kai musu hari a Ainul Asad, amma ba a samu ɓarna ba mai yawa. Duk haukan Trump, me yasa ya ɗauki wannan ƙarar? Idan ya yadda an mai ɓanna, to mai da martani za yi. In ya mai da martani, yaƙi zai kaure. In yaƙi ya kaure, ba maslahan American ba ne, ba maslahan Iran ba ne, kowane su zai sha wuya. To wannan yasa dukansu suka ɗauki matakin wani nau'in yaƙi, ba irin na bindiga, ba irin na igwa ba, ba irin wanda za a harba roka ba, wani nau'in yaƙi na zamani wanda ake yin sa a jima ciwo, a sa ma damuwa, ba tare da an halbo wani jibigegen makami ba, ya rusa gidaje, ya ɓata bi'a da abin da ya kama da wannan. Da yake kaya da kusaci da 'yan ta'adda, ba ka gane irin wayannan abubuwan, ba ka gane siyasa ba ne, ba ka san siyasa ba ne. Ba American ba za ta ci riban wannan yaƙin ba. Da haka duk gigitan Trump, Trump ya yadda cewa a wannan harin ya waɗa ma duniya ba a musu kamar ba a musu komi ba, dan ta zo ta wuce. Iran ma ta iya ɗaukan matakin da ya fi wannan, amma in ta wuce irin wannan yana iya buɗe ƙofan yaƙi babba, ita ma ba ta san haka. Wannan shi ne baka gane ba. Sai kana cewa ai ba su yi komi ba, a sun yi komi. Sun yi komi a bisa ga abin suka iya yi. A bisa ga abin suka iya yi, sun yi iya abin da za su iya yi. Saboda haka baka gane siyasa ba ne. Akwai wani tatsuniya irin wanda ake nuna irin ɗaukan mataki na gaggawa ga abin da baka tsaya ka tantance ba, ka yi nazari a kansa. Aka ce wai maciji ne ya shiga ɗaki na kafinta, inda kafinta yake aje ko basakkare yake aje kayansa na yake. To wannan basakkaren a waɗannan wurin kayayyakin ya aje zartu. Sai maciji ya zo sai zartu ya yage sa, sai ya fusata, sai ya sari zartu, yana saransa sai bakinsa ya fashe.
Da bakinsa ya fashe kuma sai ƙara fushi. Nan gashi zartu ya yagai, ya kai ma zartu sara, baki kuma ya fashe. Har yau sai kama zartu ya laulaye, ya ja, sai zartu ya kakatse shi. Kai da baka gane inda aka yi ba, kai ɗauka kai ai mutuwar kasko. Ina amfanin baɗi ba rai? In fansan da za su ɗauka ta wannan sojin nasu za ta sabbaba misali mutum miliyan su mutu, za ta sabbaba ginin da suka yi makasansu shekaru a rusa shi a cikin sati ɗaya, zai ɓata musu bi'a. Shi kanshi sojan ai dan ƙasan ne, rayuwar shi ta fansa ce ga ƙasan, baka sani ba ne. Ita kanta America ta kashe Qasim Soleimani a matsayin ragon siyasa. Yana so ya ci zaɓe ne kashe shi, irin yadda irin lokacin kowane gwamnatin America yana da irin wannan ɗabi'a. In ya ga yana cikin wata waraɗa sai ƙirƙiri wani abu. Kawai irin da Barack Obama ya kashe me yake da suna Osama dan Bin Laden, ya kuma jefa shi ruwa. Nafsu shay. In ka bi siyasan America da duk siyasan duniya, haka shugabanni suke yi. In wani abu ya zo ya dame su, sukan yi wani abu. Harin da ita kanta Isra'ila ta kai ma Iran a Syria, ai neman hita daga riƙon wuyan da 'yan Hamas sun kai mata ne. Ƙungiya ce take yaƙi da ita, ba daula ba. Wankin hula ya kai ta dare, ta yi asaran sojojin da ba taɓa yi ba a tarihinta, ta yi asaran makaman yaƙin da ba ta taɓa yi ba a tarihinta. Ya za ta fita wannan yaƙin? Tana son ta fite shi ne, ta fita wannan yaƙi da dagaro wani babban yaƙin da zai shagaltar da duniya daga wancan yaƙin, sai ta bar shi ba tare da an yi zama ba. Amma irin ka ɗan shiga sharu ba shanu, ɗan komi da ruwanka, ka yi babba da kanka, ba su gane irin wannan, ba su ganewa. Mu je mu ji abin da yake faɗa a wannan sautiyansa.
So ina mamakin mutane. Wallahi tallahi ina mamakin mutane. Ina mamakin mutane. So duk mutumin da yake tunanin wai yana jiran ranar da za a yi wata ma'araka tsakanin wai ƙasar Iran da waɗannan ƙasashen na duniya na kafirai, na rantse maka da Allah baka san ko suwaye 'yan Shi'a ba, kuma ka yaudari kanka. Kuma ka jira ka gani, ni nake faɗa maka. Duk abin da za ka gani na ma'araka a fili, billahi lazi ƙarya ne, yaudara ce, abu ne za a shirya shi kawai na fili don ya ba da dama zuwa ga a yaudari mutane da shi. Amma wallahi tallahi ba wai maganan addini ba ne a gabansu, wannan ita ce magana ta gaskiya.
Kamar abin da yake faɗa a nan, yana mamakin mutane, kamar na tsallake wani bidiyo, na tsallake wani clip, amma mu je kan wannan. Yana mamakin mutane in suna tsammanin a zo a yi wata ma'araka ne, to su duba ba su san suwaye 'yan Shi'a ba. To ba mu sani ba, Musan Kaduna, ko kana ba mu wani tabbaci da tsayayyen date, lokaci wanda za a yi babban ma'araka da Saudiya da ƙawancen Saudiya su wargaza Amerika? In akwai wannan a ɓangaren ka, ka sanar da mu, mu ma ba mu san da shi ba. Ba mu sani ba ranan kai ka santa, domin ita wannan mun yarda babu ta, kuma mun yarda ba za ta yi ba. To amma ƙasan da kai da su musulmi ne, ƙasan da kai da su muminai ne, ƙasar ahli sunna ita ce Saudiya, ita kana da tabbaci na akwai da za ta yi wata babban ma'araka da ita da Amerika, ta rusa Amerika? Ka manta da dukkanin ƙawance na Saudiya na ƙasashen duwalul Khalij, ƙawancensu gaba ɗai wanda suka yi da Saudiya yana bayan Amerika ta jagora, suna kisantakar ƙawancen Iran da Lebanon da Iraki da Yemen.
Ka manta ko baka sani ba ne? Baka sani ba, don da gaske baka san siyasa ba, baka san me ke faruwa ba. Akwai takhaluf, ƙawance wanda Iran take da shi da wasu ƙasashe, ko na tattalin arziki ko ta fuskan yaƙi da abin da ya kama da wannan. Wannan ƙawance, akwai wani ƙawance na Saudiya da irin su Imarat da sauran ƙasashen su Jordan da ke bayan Saudiya, jagorarsu a kan yaƙan wancan ƙawancen Amerika ce. Ka yi ma Amerika wa'azi, afuwan, ka yi ma Saudiya wa'azi, me ka faɗa akan wannan ƙawancen? Rabu da wayannan kafirai ne, majusawa ne, arna ne, 'yan shi'a ne, rabu da su. Wayancan musulmin Alu Saud su me ka faɗa musu? Ko kana gaddama kana shakkan babu ƙawance kwakwara tsakanin Amerika da Saudiya? Akwai wata ƙasa duniya da Amerikan ta rena ta maida ta kaman bayu irin Saudiya? Kalli ziyaran Trump da ɗiyarsa Ivanka a Saudiya, kaga yadda an ka walakanta shugabanninku, kaga yadda suka kaskanta a gaban Trump, kaga yadda duk abin da ya nuna a ce an bashi, kaji yadda ya koma yana musu izgili, yana faɗa ma 'yan siyasa ya samo kuɗi ga Saudiya. Amma da yake kai gwano ne, baka jin warin jikinka, duk wannan abin a Saudiya baka gane ba, kai baka gan shi ba. To bari mu je wannan sauti nashi na ƙarshe mu rufe da shi.
Duniya in baka santa ba.
Kawo ba da baka santa ba.
Muna cikin watan Shawwal. Ɗaya. Da zaran ya fita watan gaba za a zo a fara magana aikin hajji. Kaddara ƙasar Saudiya yanzu da za ta zo ta shiga rigimar nan a fili, ta fara ɗaukan makamai tana jefawa. Na rantse maka da Allah, a irin wannan yanayin, wannan dai ƙasar da kake gani, wallahi zagayawa za ta yi ta koma ta haɗa kai da wa'incan mutanen. A kun san kun manta shekarar da aka zo aikin hajji suka haɗa accident aka kashe mutane da gangan a Makka, ba don komai ba don ya ba su damar daga nan suka ce aikin hajji ya kamata ya zamanto ƙasashen duniya ne ke kula da shi, ba ƙasar Saudiya ba. Kun manta shekarar da aka yi haka? Mutanen da suna da hikidun da suna iya haɗa accident a ƙasar Allah mai alfarma, a samu matsalar da mutane za su mutu. Mutanensu bayan sun mutu suka ce ba su yadda a rufe mutanensu a Saudiya ma, sai dai a ɗauki mutanensu a mayar da su ƙasashen da suka fito. Kuma haka aka yi. Sannan suka ce suna kiran Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo cikin rigiman aikin hajji. Duk mutane sun manta wannan. Duk mutane sun manta wannan. Mutane dai sun manta wannan. Mutane sun manta wannan.
Muna ji daga uzurin da yake ba Saudiya, ya ce yanzu an yi kusan aikin haji, idan Saudiya ta shiga wannan yaƙi dumu-dumu ta afka don ta fatattaki Amerika, to a yanzu ana gab da aikin haji kenan, za a hana aikin haji. To ban sani ba, menene matsala idan ba a yi aikin hajin ba? Tunda kai ka san ran mumini ya yi Kaba ya fi aikin haji. Shi lokacin corona shekara nawa Saudiya ta hana musulmin duniya aikin haji? Yalla kai ma ka manta. Ai lokacin corona ai Saudiya ta hana aikin haji. Ko ka manta? To in lokacin corona Saudiya ta hana aikin haji, ina laihi yanzu ta fatattakan muna Amerika mu haƙura ga mai hajin bana. Da Allah ɗan shiga sharu ba shanu, dan Allah babba kayi babba da kanka. Dan Allah ɗan komi da ruwanka Musan Kaduna, ga saƙon mu kai Masaudiya, a rufe aikin haji bana ta ƙare muna da Amerika. Ta wa Allah ta yi wannan. Ai ba yau aka fara ba. A bar aikin haji ai ba yau aka fara ba.
Ba gashi nan ba a zamaninmu akan corona. In ka ce a alloba ce, sai mu ce maka tattaki na Karbala na Imam Hussein alayhi salam, duk shekarun da ake kuwan corona bai tsaya ba. Bai tsaya ba. Adadin da ke zuwa Karbala ya fi adadin da ke zuwa Makka, amma wannan taron na 40 bai tsaya ba don corona. Ali Sa'ud sun hana musulmin duniya aikin haji saboda corona. To don haka mun yarda, mun aike ka ɗan shiga sharu babu shanu. Ka yi babba da kanka, na sa ka je ka da dan Allah waɗa ma Saudiya ya anti babba. Ka ce mata dan Allah a hana haji bana, a zo a hiddo tankokin yaƙi nan ta fatattaki Amerika. Shine gurin mu, mun yahi hajin. Ka je ka yi, a yi hakan mun yadda. Sai ke cewa, sannan in yaƙin ya gauce, wayannan mutanen za su lallaba su haɗa kai da Amerika. A ai kamin su zo Saudiya ta riga su, shine matsala. Ai ƙawance da ɗaɗɗe na Ingila da Ali Sa'ud da ɗaɗɗe ne, in baka sani ba. Tun lokacin da Ali Sa'ud suka zo da taimakon Ingila, suka kori sharifin Makka, suka kashe musulmi, Ingila ta ɗame musu gindi, suka riƙe haramin Allah mai girma. Daga baya, American bayan juyin juya hali na Iran, American ta zo tun ka bata kwangilar ta dinga kare su. Ai ƙawancen na haɗin gwiwa na soji da tattalin arziki da ma komi na rayuwar Saudiya, wannan ƙawancen ya riga ita Saudiya ta riga Iran. Kamin Iran ta zo, ai an riga ta bata da kujera a wurin. Baka sani ba ne, baka sani ba ne. San daga rashin imanin wannan bawan Allah da rashin tsoron Allahnsa, ya ce wai mutan suka haɗa accident. Billahi alaika Musan Kaduna. Wa yake da zimamil umur? Wa yake da tasarruf a aikin haji, a wuraren aikin haji, banda su Ali Saud? Wannan abin fa a duniya kowa ya gani. Wani katon ganganci ne da son rai suka tabka. Aka samu turmitsitsin al'umma, mutane suka mutu. Da ma aka yi gawa oba da ba a tanadi wurin ajiyar ta ba, don ba su taɓa tsammanin a yi mutuwa irin wannan ba. Wasu mutane da ransu aka sa su wannan kwantina ta firigo aka rufe suka idduwa. Wai kaji wannan fa maƙiyin Allah wai ke maganan wai mutanen Iran su suka haɗa wannan accident ta ina? Faɗa mini wace unguwa suke kula da ita, wani ɓangare ne a aikin haji Iran Iraniyawa ke kula da shi suka haddasa wannan hadarin? Faɗa mana inda suke riƙe da shi. Makullin wace ƙofa a gare su sun ka rufe? Wane gate suke tsaro wanda zan su suka sababa wannan hadarin? Amsa, haƙƙin wannan yana a bisa kan Ali Saud, ƙasan Saudiya. Munafucinta ne ta kashe bayan Allah, ta kashe alhazai da ke tsinannun albarka ne su. Wai sai ga shi wannan miskinin wai yana magana cewa wai a wai Iran ta ina? Sannan Iraniyawa sun ce wai a zo majalisar ɗinkin ta shigo. Daga zalincin da Ali Sa'ud suka yi wa musulmin duniya, da suka maida Ka'aba kayansu, suka maida haramin Allah nasu, suka gine haramin Allah, suka dinga ba alhazan Allah haya, maƙiya Allah. Suka gine haramin Allah, suka yi manyan otal-otal, suka dinga ba alhazan Allah haya. Wannan daga cikin ɗayan zaluncinsu. Suka dinga aza haraji ga duk alhajin da zai aikin haji. Sannan Ka'aba ba ta ubansu ba ce Ali Mas'ud. Haƙƙin duk musulmin duniya ne, abin da yake a hankalce ya kamata aikin haji tsara shi, zartar da shi. Akwai wata lujina wadda ta ƙunshi duk ƙasashen musulmin duniya. Ba kawai ɗai su ga dama ba su ce mutum kaza su zo. Ba kawai ɗai su ga dama su ce ga wanda za a yi ba. Suka mai da komi nasu, suna amsa haraji ga alhazan Allah, maƙiya Allah.
Daga cikin wayannan surutan wannan miskinin wanda da ba ni kula shi, yana maganan cewa sun ce ba su yadda a turbuɗe musu, ta ina za su yadda? Munafukai sun musu sallah. Ba ku iya sallan gawa ba, ku sallan munafukai kuke yi, kabbara huɗu kuke yi. Mumini kabbara biyar ake masa. Wa'annan 'yan shi'a ne, muminai ne, kabbara biyar ake dan sallah biyar suke. Ku ko sallan munafukai ake muku, kabbara huɗu ake muku. Dan me za su bar su a haɗa su a rami ɗaya a turbuɗe? In juwa ƙarhin ƙasan ne ya isa sun ka ce a ba su gawayensu. Kuma ai dole an ka ba su, dan suna da jan idon da za su nunawa a ba su. Sun ka nuna an ka ba su. Mu ƙasashen mu fa, wace gawa ta dawo? Wace gawa ta dawo a ƙasashen mu da ƙasar ka kai? Waɗa min gawa da ta dawo. Ba ku isa ba ne. Kuma aƙidan ku ɗaya, duk munafukan Allah kuke. Za a yi muku sallah kabbara biyar in ma kun samu sallah, alhazan sun samu sallah. Sadaka wannan ɗan totsi burutsu ne. Wani mutum ne wanda bai gane siyasan duniya ba. Babban abin da ke bani mamaki a kansa, yake bani dariya, yadda yake shiga kowane al'amari, kowane rabi faɗawa yake, ƙaramin magana da babba, hatta da sha'anin mulki. Za ka ji shi kawai ya kafa kyamara ta yana magana akan shugaban ƙasa, yana magana akan wa, shi ji yake wani ƙaton babban dan ƙareyyen masani ne. Wallahi ban dariya gare shi. Haka nake ganin sa kamar ɗan dirama. Inda da na gan shi ya sha toka, ga irin huskan nan ta kurciya da ƙauyawa, yana i da saƙo, yana cewa ina ba waɗannan saƙo kaza. Cikai washi ko yaron gaji yake yi babba ne washi a Najeriya hayya ko a duniya. Dan shi bai da boda, bai da boda. Ka kalla ko a juyin mulkin Nijar yadda ya har ɗan izalan suka dinga mai rubdugu dan Allah ya shiru. Shi bai da boda, haka yake ba. Wallahi kamar dan dirama yake. Jin kansa yake wani jirgegen mutum ne, ya cika kujeransa, ya kai wani hamshakin nan gaba za ka je yana cewa irin su Trump da Umamul Muttahida su yi kaza su bar kaza, zai dinga ba da umarni. Wallahi ba ƙarfi dan dirama ba ne mutum da. To zo a gurguje, abin da ni fahimta, wannan mutumin bai gane siyasan duniya ba. Kuma ni ba na magana akan ƙawancen Iran ko kare Iran, wala bai dame ni ba. Ni mutum ne bawan gaskiya. Yadda na zauna ana wata zan zo in caccake ta abin da bai daidai ba, ba abin da zai hana ni haka, na rantsi da Allah. Saboda haka ni bawan gaskiya ne. In na faɗa ya rage wajenka, mu rabu har abada, a daina gaisawa don gaskiya. Ba na shayin haka, ba na tsoron haka. Saboda haka ba ina kare Iran ba ne dan tana Iran, ko kuma ina kallon ta wata mala'ika da ba ta saba ma Allah. Tana da daidai, tana da kuskure. Musan Kaduna, idan ka kalli Iran a matsayin matan da ba ta sa hijabi, to wallahi Saudiya karo ce. Da Allah nake maka rantsuwa, in dai Iran ba ta da hijabi, mace ce mara hijabi, to Saudiya karuwa ce. Kai da ka supporting ɗin ƙasar Saudiya, kana da wanda zaka zo ka ce ga gidan wani ko ga wani yana da matsala kaza. Su waye gwanayen ƙawance da American irin su? Saboda ka dama ita siyasa haka ta gada. In kana so ka gane munafucin siyasa da huduran siyasan zamani, je ka kalli siyasan yaƙin ƙasar Armenia da Azerbaijan, da Turkiya da Iran suna da ƙawance. Amma a nan sai maslahan ƙasashen ta rabu, sai kuma aka rabu. Rigima ce akan wani yanki, wanda shi wannan yanki ɗin idan Armenia, Azerbaijan ta mamaye shi, maslaha ne ga ƙasar Turkiya, za ta samu wani mashigi zuwa wani ɓangaren ruwa. Hakan yana cutar da siyasar Iran.
Amma me take da suna, ita Azerbaijan daula ce ta musulmi, ita kuma Armenia daular kiristoci ce. Ƙawancen Iran tare da ƙasar Armenia yake, tana a wannan rigima Iran tana goyon bayan ƙasar Armenia, ƙasar Kirista. Waccan ƙasa ta musulmi wadda ake ga ta 'yan shi'a ce, amma Iran ba ta da ƙawance ga wannan rigima da ita, sai tana goya baya ga ƙasar Armenia. Siyasa ce ta misali, ni ba na kare siyasoshin waɗansu 'yan siyasa. Ni magana abin da ya dame mu, abin da muke so a faɗi komi da sunansa a bisa gaskiya. Wanda ya daidai ya yi daidai, kowaye. Sannan wanda ya kuskure, kowaye ya yi kuskure. Babu kujerar da zaka hawa duk abin da kai zan daidai ne, ƙarya kake yi. Babu rigar da zaka sa ko raunin zaka azawa duk abin da kai ya ce maka dole zan daidai. In kai kuskure, kai kuskure. Saboda in kana so ka gane yadda ƙawance ke bambanta, yadda maslaha ke tasiri, koma kalli rikicin Armenia da Azerbaijan, ka kalli Turkiya, alaƙar Turkiya da alaƙanta da Iran, ka kalli alaƙan Iran da Rushi da Rasha, kalli alaƙan Iran da Turkiya, ka komo iya wannan ƙasar ko wannan rigima ta Armenia da Azerbaijan, ka ga yadda tahaluf ɗin siyasa yake sabawa domin dan maslaha. Ba ka gani dukkanin ƙasashen Larabawa suka haɗa kuɗi suka ba Amerika? Ka san yaƙin da an ka yi Saddam da kake zargin Iran bata shiga ba. Ƙasar Saudiya an limamiya wajen a yi shi, ita ta agaza wa Amerika. Duk waɗannan ƙasashen da aka gayyata, fatora ɗin yaƙin su sun ka biya Larabawa. Ka san tun wannan lokaci Kuwait har yau tana biyan Amerika lada akan ta ƙwato ta daga hannun Saddam. Ka san tun wannan lokaci har yanzu Kuwait bata daina yaƙan Iraki a ƙarƙashin ƙasa ba saboda wannan mamaya da Saddam ya yi mata. Baka sani ba ne? Ai ƙawance na Amerika da Saudiya shi da daɗe ne. Wannan auren ya daɗe, baka da labari, ai shi aihe kama. Baka da labari ne. Mu zan baka labari. Zan baku labari. Dibi ƙawance na ƙasar Saudiya, na daulolin daular Khalij da ke goyon bayanta, da suka je suna yaƙan 'yan uwansu Larabawa a Yemen. A yau, wannan ƙawancen yana kalla Isra'il tana kashe 'yan uwansu Larabawa, ba su halba ko bullet ɗaya ba. Abin baƙin ciki da takaici. Abin da Saudiya ta fara kai gudunmuwarta ga Falasɗinawa likafani. Wallahi gudunmuwar likafani ne ta kai musu. To wai kaji shi abin da yake baƙin ciki, kar a ce wannan gwana-gwana ce. To a saka gwana. Ita ka yaƙi da Amerika na tiyatir. Ta zo ta yi irin yaƙin na tiyatir mu gani. Ta halbi Isra'ila a matsayin tiyatir. Saudiya ta halbi Amerika a matsayin tiyatir. Shi kenan sai mu taɓa. Mu ma a muna wayo. To amma ina tunatar da kai faɗa Allah, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada kyama da tsananku da wasu mutane su ja ku ku ki musu adalci. Ku yi adalci, yin adalci shine abin da yake kusa game tsoron Allah. Saboda haka a gurguje ni abin da na fahimta da daɗewa ga wannan mutumin Musan Kaduna, gaskiyar magana bai san iya tsawon shi ba. Wani mutum ne wanda kaman saran kwasana, ko kuma mu ce awan tsawo ne. Mu muna ce ma irin wasu mutane kama da shi awan tsawo ko awan igiya. To shi awan igiya ne. Babban abin da ke damu ne bai san iya tsawonsa ba. Domin in mutum bai san iya tsawonsa ba, matsala ake samu.
Matsala ake samu. To shi yasa ke ta samun irin wa'annan mashakil ɗin. Bai gane iya tsawonsa ba, bai san iya ƙarfin kujerarsa ba. Saboda yake shiga abin da ya sani da abin da bai sani ba, ya faɗi abin da ya sani da abin da bai sani ba, ya shiga abin da ya shafai da abin da bai shafe shi ba. Shi dole sai ya zan babban malami a Najeriya ko a duniya. Dole. Ga maluman shi nan irin su Dr. Ahmad Mahmud Gumi a garin Kaduna, wanda maluman shi ne. Ga maluman su irin su Papa Hotoro, ga manyan malamai irin maluman shi da yawa da yawa ga suna. Amma duk sai kaga ya kememe bai sauraren su. Komi sai ya zaka yana ta magana, yana ta magana, yana ta magana. Abin da ya dame shi da abin da ya daidai da shi ko shi gaban sa duk yake. A nan zan dakata, dama wanda mutumin ban cika kula shi ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baiti tayyibin tahirin. Akhukum fil islam Ismail Garba ya qul la ballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Tana yiwa ya koma yin waɗansu shirmummukan sa in ya koma, rubbama rubbama in mun ga abin ba komai ne nake magana akan sa ba. Kwanan nan yana ta ya maɗiɗi da ni da Kulaib ina na zagin Abubakar da Umar. A wallahi a gaban uban kowa zani wannan. Kuma ina maka godiya da wannan aikin da kake yi, ina godiya sosai. In kana buƙatan ƙari zan ƙara maka. Ni ban fito ba sai da na shirya, kuma bana koma. Saboda haka wannan dokin ƙarfen da nake a kansa, billahi azim ba uban da zai sauke ni sai ajali na. Duk abin da kuka gani ina furta, na rantsa Allah sai dai ajali na ya zo. Kuma gaskiya akan uban kowa zan faɗi ta. Abin da kawai zai raba ni da kai baka shige ni ba, duk wanda ya biyo ta kanmu zan bi ta kansa. In ka so mu zauna lafiya da kai, mun zauna lafiya da kai. In ka so mu yi tsiya da kai, za mu yi tsiya da kai. Abin da nake da ka'ida na ban faɗa maka baka faɗa min ba, amma duk wanda shirye faɗa da ni fa ahlan bihi, ya shigo ya gani, zan mai abin da bai taɓa tsammani ba. Kamar abin da wani mai waƙa ke cewa, innaka in kallaftani malan atiq sa'aka ma sarraka minni min khuluq. Duk sadda ka kallafa min abin da bana iyawa, to abin da ɗabi'a ta mai faranta ma rai za ta bakanta maka rai. Ban zo duniya dan dole sai ka yadda da ni ba, dan ban zo duniya dan in zan je kabari ka raka ni ba. Dan haka yadda nake kafa kyamara in faɗi gaskiya akan wa'ansu a Iran, ra'ayinta ko siyasar ta, in yi naƙadin shi, in abin da ya zo daidai ne a gunta zan tabbatar da shi. Addini ne nake yi. Saboda haka ko ta ma daɗi ko ka ta ma daɗi bai dame ni ba. Almuhimmu in zama abin da nake faɗa gaskiya ne, ya ishe ni hujja a gaban Allah subhanahu wataala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.